واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, wallafawar Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa dukkan umarni da ke cikin wannan littafi mai albarka mu samu ikon aiki da shi. Dukkan wani abun da ke cikinsa na hani ko tsoratarwa, ni da ku Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisantarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da mu da iyayenmu da malamanmu da dukkan zuriyarmu da sauran masu imani. Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi daidai ɗinmu ya yafe mana kurakuranmu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 99 kenan ko? Ina fatan a karatu biyu a insha Allah mu kammala littafin yau. Idan aka yi na 99, ina fatan darasi na gaba shine na 100 idan da nisan kwana, kuma ina ƙoƙari na ga an kammala littafi din dan kada watan Ramadan ya riske mu ba a kammala ba insha Allah ta'ala. So za mu tashi yau akan darasi na 99 insha Allah ta'ala a cikin babi na 56, ko a ce babi na ƙarshe a littafi din. Allah ta'ala ya taimake mu. Babu laifi mu fara kamar kullun da abin da ya sawwaka na tambaya. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan iyayen malam da namu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, dan Allah ka sanya mana littafin Lu'lu'u wal Marjan. Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya kare ka duniya da lahira. Amin ya hayyu ya qayyum. So wannan shawari ya ba ina ji akan shawarin da aka fara bayarwa sati da ya gabata akan wani littafi za a sanya. So insha Allah ta'ala mun ji shawarinka kuma zai shiga cikin takardun da za a duba yiwuwar zaɓen ɗaya daga cikin su. Insha Allah ta'ala wani lokacin za a sa littafi da za a karanta har salatul istikhara sai mai karantarwa yayi. Ya nemi dacewa na Allah subhanahu wata'ala da kuma zama wanne ne zai zama mai munasaba da lokacin da ake. Dukkan takardu na addini da aka rubuta su ƙarƙashin Qur'ani da Sunna a bisa ga fahimtar magabata suna da amfani. Amma kowanne akwai lokacin da ya fi dacewa da shi da wurin da ya fi dacewa da shi. Ta'alim da za a yi shi a masallacin Annur ba zai yi a je wani ƙauye ya zama shi za a yi ba. In aka canja gari wani lokaci sai buƙatar ta canja. So kula ga wannan duka akwai abubuwa da ake kula da su, amma insha Allah ta'ala mun ji shawarinka. Allah ta'ala ya mana zaɓi mafi alkhairi gaba ɗaya. Ga dai Ramadan saura kwana nawa kenan yau? Kwana zuwa 15 ko abin da ya kama da haka. Yau muna 14 ko? Daren 15 amma. Lailatul nismin Sha'ban ko? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wannan ya ce Allah ya ji kan mahaifan malam da namu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum.
Malam, ya halatta ‘ya'ya su nema wa mahaifiyarsu saki a gurin mahaifinsu saboda tsanani da wulakanci da take fuskanta a gidan, ko kuma bai halatta ba? To, na farko, a matsayinku na ‘ya'ya tsakanin mahaifiyarku da mahaifi, abinda shari'a ta wajabta muku kullum a rayuwa shine ihsani, kyautatawa. Kyautatawa wannan wajibi ne a yi ga mahaifiya, kuma wajibi ne a yi shi zuwa ga mahaifi. Shi yasa a cikin ayoyi da yawa a Ƙur'ani, idan Allah ya kira haƙƙinsa na abauta masa, yakan biyo baya da nuna kyautatawa ga iyaye. Bai cewa zuwa ga uwa kaɗai ko zuwa ga uba kaɗai, sai ce zuwa ga mahaifa guda biyu. Min babil misal da ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Wani sura kenan? Suratul Isra ko suratu Bani Isra'ila. Aya ta nawa? Na'am? 23. Jazakallahu khairan. Za ta zama ta 23 ne ba da biyu ba ko? In ka duba wannan aya, min babil misal, Allah ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Mahaliccinka yayi hukunci da kar a bauta wa kowa sai shi, sai ce wa bil walidaini, mahaifiya da mahaifi guda biyun nan, ihsana, kyautatawa. Sai ce imma yablughanna indakal kibar ahaduhuma, idan ɗaya daga cikin su ya tsufa, ya kai gaba na gajiya, ya girma, fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Kar ka gaya wa ɗaya daga cikin, anan bai ce uwa kaɗai ko uba kaɗai ba, kar a gaya wa kowa magana marar daɗi ko da uffin ne, wala tanharhuma, kuma kada a musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima, a gaya musu magana wacce take mai daɗi, mai mutunci. To anan malamai suka ce dukkan abun da ɗa zai yi ko ‘'ya'ya za su tsakanin uwa da uba, wajibi ne ya zama ihsani ne gare su. A wannan hali sai a kula da shi. Shin akwai babban dalili da yasa kuke ga za ku roƙa mata shika ko babu? In babu dalili, roƙon shika, musamman mace ta roƙa wa kanta, ai haramun ne a musulunci. Ga hadisin Bukhari rahmatullahi alai: ayyuma imra'a sa'alat zawjaha talaqan ma bihi ba'as haramun alaiha ra'ihatul janna. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 1187. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi cewa idan mace ta tambayi mijinta shika akan abin da babu wani dalili akai na a roƙi shika ko abin da ya kama da haka, shekan kanshin aljanna haramun ne gare ta. Malamai suka ce dukkan abin da aka haramtar wani mutum yayi, to ka taimake shi akan aikatawa ma haramun ne. So da haka idan ta roƙi shika da kanta haramun ne a wani hali. So da haka ko ɗanta ko ƙaninta ko babanta ko wanta ya roƙa mata shika, shi ma menene? Ya zama haramun ne. Saboda daman ai an hana at-ta'awun alal ismi wal udwan. Dukkan taimakekeniya akan nau'in sabon Allah bai halatta ba. Sai dai Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai cikin Fathul Bari, mujalladi na 9, namba 404, yana cewa idan har ya zama akwai cutarwa a aure, to wannan tsoratarwa da aka yi bai hau kan mace ba. Misali, ya zama miji bai ciyar da ita, bai tufatar da ita, ko kuma miji bai iya ɗauke mata buƙatar ta na halitta, ko kuma miji bai karantar da ita addini, ko kuma zama da shi yasa ba ta iya bautan Allah, kuma tana ga halin da take ci zai kai ta zuwa ga wuta, anan yace to ya halatta ta roƙi shika. Idan ku haka bai yi ba, sai ta nemi a yi hul'i. Hul'i kuma shine ta biya shi abin da ya kashe a aure, bayan ta gama biyansa sai ya sallame da shi. Kuma nan alfashu ne, shi hul'i lalata aure ne, ba shikan aure ba ne, shi lalatawa ne. So haka idan an yi hul'i ba a irga shi a cikin jerin gwanon shikan aure. Mafhum? Tayyib, don haka anan sai a fahimta, idan har iya cutar da addininta, sai zama anan shin ta roƙi shika, ta yi ta yi ya gyara, bai gyara ba, ta roƙi shika halal ne ko haramun? Halal ne a wannan hali. To idan ya zama halal, a taimake ta akan halal, halal ne ko haramun? Ya halatta a taimake ta akai, musamman ya zama babu cutarwa ga ɗaya.
Idan ku ya zama rabuwa da babanta, babansu ya rabu da ita, baban zai iya zama mai zai shiga wani hali, to sai a duba, shin baban iya cutar da ita? Iya fili ne iya cutarwa, to sai ya gyara cutarwa, sai a zauna tare. In ba zai gyara ba, ya halatta a yi me? Ya halatta a nemi shika ko a yi hul'i, saboda shi addini ya karantar da mu babu cuta ba cutarwa. Bai halatta a cutar da ni ba, kuma bai halatta in cutar da wani ba. Ba uzuri ba ne shi ya zauna iya cutar da ita, ai magana a ce to in ta tafi zai cutu. Ba uzuri ba ne. To in ba ka son cutuwa, kai ba sai ka daina me? Sai ka daina cutar da ita, don shi addini ya karantar da kar a cutar da juna. Yadda ya zama kai baka so ta cutu, to baka so ka cutu, to haka ne ita ma ba a buƙata a cutar da ita. To idan ya zama kuɓutar da ita ne a wani hali, kuma ba tare da an tozarta uba a cikin abun da bai yi laifi ba, kuma an yi ƙoƙarin a yi gyara, gyara ya gagara, a wannan hali ya halatta a haƙura da auren ko a nemi shika. Wallahu ta'ala alam. Amma ga 'ya'ya, idan za ku dage iyayenku su zauna tare, to ya fi daɗi. A ce mahaifi da mahaifiya suna tare har Allah ya ɗauki rayuwar ɗaya, duka alkhairi ne. Zan a ce an rabu. Shi rabuwan gaba ne na ƙarshe idan komai ya gagara. Wallahu ta'ala alam. Tambayarsa ta gaba ya ce, malam, menene matsayin mahaifin da ya ƙi aurar da ‘yarsa don tana aiki kuma yana samun kuɗi dalilin aikin nata? To, idan har yadda ka faɗa a fili haka ne, ya ƙi aurar da ita don iya samun kuɗi, to abin da mahaifi a nan wurin a magana mafi inganci bai halatta ba. Saboda shari'a ta karantar da mu yin aure kuma ta sanya sharuɗa. Idan mace ta samu miji da ya cika sharuɗa guda biyu, to wajibi ne ta aminta da shi, kuma wajibi ne iyayenta su aurar masa idan babu wani dalilin da ya hana. Ga hadisi da ya ce, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa takun fitna fil ardi wa fasadun kabir. Hadisin Tirmizi rahmatullahi alaihi, hadisi na 1084. Manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa idan ya zo gare ku wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa. Wannan su ne conditions guda biyu da addini ke ba muhimmanci. Na farko addininsa, mutum ne mai tauhidi, mai tsaye da salloli guda biyar, mai yin azumin Ramadana, mai ƙoƙarin cire zakka idan yana da halin yi, wanda ya sauke faralin aikin hajji. Arkanul iman ya tsaya a kansu guda shida, rukunan imanin nan. Dukkan wani abin da aka ce na addini ne, in wajibi ne yana ƙoƙarin aikatawa, idan haramun ne yana ƙoƙarin nisantan aikatawa. To a nan wurin shine addini ya tsaya. Wa khuluquhu, kuma akwai ɗabi'u, saboda shi musulunci dukkan addinin mutum babu ɗabi'a to akwai matsala. Zaka samu wani Ustaz ne akwai ƙoƙarin sallah, amma ɗabi'unsa ko kare ba zai saya ba. Ɗabi'u su ne a same shi mutum ne mai kunya, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai girmama na gaba da shi, mutum ne mai riƙon amana, mutum ne wanda yake mai adalci, mutum ne wanda yake mai fara'a, mutum ne wanda yake mai sadar da zumunci. Waɗannan su ake kira ɗabi'u. To sai aka same shi a wannan wurin ma shi ba kan wallasa ba ne. Annabi ya ce to an samu waɗannan guda biyu, to a bashi auren. Kar a tsaya tunanin a ina yake aiki, ɗan gidan wane ne, babansa wane ne, a jarinsa nawa ne, ba a tambayan wannan. Waɗannan guda biyu idan aka same su, to babu kokonto taimakon Allah iya tare da shi. Mutum nawa ne shekara 10 abin tausayi, bayan shekara 10 sai Allah ya bai da su abin sha'awa. Mutum nawa ne shekara 10 kuma abin sha'awa, bayan shekara 10 suka zama abin tausayi. So ita rayuwa babu tabbas a cikinta. A cikin awa 24 Allah yakan canja wani mutum, kaga daga halin kana tausayinsa ga koma halin kuma kana kwaɗayin ka zama shi. Wani kuma awa 24 yana burge kai, idan aka kwantsama masa sai zama baka ma sha'awan ka zama shi. To ita rayuwa haka take. So ala ayi halin baya halatta a ki aurar da ita in ta samu namiji mai wannan sharuɗa biyu. Na biyu kuma shine uban ya kiyaye ya gane cewa yin aure a musulunci ya fi aikin da take ta baka kuɗi. Shi auren, saboda aure ɗin nan rabin addini ne. Hadisi ai yana cewa idza tazawwaja ar-rajulu istakmala nisfa dinihi falyattaqillaha fi shatr al-baqi. Hadisin iya cikin sahiha, hadisi na 1916.
Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce idan mutum ya aure, namiji ko mace, matuƙar an yi auren a yadda ya dace, to ya kammala rabin addini ko ta kammala rabin addini. Abun da ya saura shine a yi takawa zuwa ga Allah don a samu rabi. Amma addini 50% idan an yi aure an kammala. Na ga wani sabon ango iya ta murmushi. Ga wani can shi wannan ji bai auren ba, na ga gabansa ya faɗi. Amma ka gane da kai nake? Ka gane ko sai na nuna ka? A in ka gane sai ka sunkuyar da kanka, in ka nuna ka ji kunya sai ya rabu da kai, in ba haka ba za a ya shikenan ya sunkuyar da kansa, to shikenan mu rufa masa asiri. So yin aure rabin addini ne. Kuma gaba na uku a tuna fa cewa shine arzikin mutum yana tare da shi, ba aiki ne yake ba mutum arziki ba. Duk yadda mutum ya yi arzikinsa Allah ta'ala ya ba shi iya tare da shi. Babu ko da wani aiki ko babu aiki, Allah ba zai hada ‘yarka wannan arzikin nata ba. Allah baya hanawa. Wannan aiki sanadi ne. In ma babu shi to Allah zai kawo wani sanadi na daban. Yanzu mata nawa suka yi aure wanda mazajensu ke kyautata wa sirakanan fiye da su ‘ya'yan ma arzikin da ‘ya'yan suke da shi? Ai yana da yawa. Rufin asiri na Allah ne. Wani zai kyautata wanda yake sirki fiye da abin da ‘ya'yansa suke masa. So da haka hanyoyin Allah suna da yawa. Haka nasiha ta ga mahaifi, dan tana samun albashi ta ɗauki nauyinka ko tana kasuwanci ba dalilin a hana ta aure ba ne. Sai a yi wa mahaifin nasiha a ja hankalinsa. Idan mahaifi yayi aka yi aka yi auren da ita yaki, an yi nasiha ya ƙi gyara, sai a yi me? Sai a yi me? Sai a ci gaba a zura masa ido ko sai a yi me? Ita shari'a fa tana lankwasa kowa. Kuma shari'a ba wasa ba ne. In baba na ya haifa aka yi aka yi yaki, to a musulunci sai a haura gaba ta sama, sai a tafi wajen babansa in yana raye. Shine walittantakan sai ya bar shi sai koma kan babansa, kakanta. Ko in babu kakan sai koma kan kakan babanta. Idan aka kammala wannan wurin babu wanda zai auren, sai a dawo kan ƴaƴanta in tana da ƴaƴa. Shine gaba na biyu. Ɗanta da ta haifa sai ya zama waliyinta. In babu ɗan sai a duba shin ɗan yana da ɗa? Jikanta na iya zama waliyinta. In babu jikan jikanta na zama waliyinta. In a nan ya ƙare babu, sai a canja akala, sai a duba kuma akhuha, ɗan uwanta, li abin wa li ummin. Ɗan uwa da ake uwa ɗaya uba ɗaya shine na uku. Idan babu sai a dawo kan ɗan uwa da yake li abin, wanda suke uba ɗaya ko da ba uwa ɗaya ba ne, sai ya zama waliyi. Idan ba a samu wannan ba sai kuma a dawo kan me? Sai a dawo kan ƴaƴan ƴan uwa. Idan akwai ɗanta da suke ko ɗan wanta da ke uwa ɗaya uba ɗaya, to ɗansa yanzu sai zama shine waliyinta. Idan babu wannan kuma sai a gangaro kan me? Kan baffannunta. Shine baffannunta ba kuma kakanta ba a wannan wuri. Ana nufin baffannunta ta ɓangaren baba. Shine wa ko ƙanin mahaifi. Idan babu wannan sai a dawo kan ƴaƴan baffannun. Idan duk wannan suka ƙare ba mai aurarwa, sai a tafi wajen alƙali, sai alƙali ya mata aure. Amin ya hayyu ya qayyum. Ƙarin bayani duba cikin littafin ko da Al-Mughni na Ibn Qudama rahmatullahi alai, mujalladi na 4 namba na 355, yana bayanin duk waɗannan matakai yadda ake neman wali. In babu wani a zo wani, in babu wani a zo kan wani, in babu wani a je kan wani. So da haka idan uba ya kishi, musulunci da walittantaka ba wai mulkin mallaka ba ne. In mutum aka ce an ba shi waliyi amma ya ƙi yin abin da shari'a ta ce haƙƙin waliyi ne, ba na iya ajiye shi a gefe a nemo wani. In ko ina ya ci tura sai a je a samu alkali. Idan alkali ya yi, to alkali shine waliyinta, ko ya ɗaura ko ya ce na ba da izinin a samu wani ya yi. Sai aka zo masallacin Annur, sai liman ya ce to alkali ya ba da izini, sai ya ɗaura aure, auren ya yi. Saboda me? Saboda waliyan sun sarayar da haƙƙinsu, ba su yi bi ka'ida ba. To da haka a yanzu alkali yana iya yi ko ya ce a je a samu duk liman, idan ya yi a zo a gaya mun, shikenan aure ya yi. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya wannan ya ce assalamu alaikum malam. Allah ya ji kan mahaifa. Amin. Malam, waɗanne ibadu ake a daren nisfu sha'aban? Shine daren yau ma kenan ko? Shine yau nisfu sha'aban din. To gaskiya A ƙa'ida babu wani abu da ya tabbata a sunna na cewa ana keɓance daren nisfu Sha'aban da shi na ibada. An samu hadisai da dama da suka zo akan falalan nisfu Sha'aban da ke umarnin da a raye dare da ibada, a raye dare da kaza. Gaskiya mafiya yawan hadisan nan ba su inganta ba magana mafi inganci. Hadisin da aka samu yake da dama dama da ake ga ya inganta, da wanda yake na Ibn Hibban rahmatullahi alaihi da sauran malamai, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi yana ga hanyoyin hadisin suna iya kai shi matsayin hadisi mai kyau. Akwai guda ɗaya, hanyar isnadin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Shine waye Abu Musa al-Ash'ari? Shine Abdullahi ibn Qais. To akwai hanyar isnadi ɗaya da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi shi yake ga hadisin ƙwaya ɗaya ya inganta akan falalan daren rabin Sha'abana. Hadisin da yake cewa yattali'u Allahu tabaraka wa ta'ala ala khalqihi lailatan nisf min Sha'aban fayaghfiru li kulli abdin illa li mushrikin aw mushahin. Wannan hadisi ya ce Allah yana riskan bayinsa a dare na rabin Sha'aban, shine daren 15 a watan Sha'aban, sai ya gafarta wa kowane bawa, amma banda bawan da yake mushriki ko mushahin. Mushahin shine wanda tsakaninsa da ɗan uwansa akwai gaba, kuma babu dalili na shari'a, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, to da Allah bai gafarta musu. Wannan hadisi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 1144, Sheikhun Al-Albani rahmatullahi alayhi ke cewa wannan hadisi ya kai matsayin a ce hadisi ne mafi kankanta hasanin wanda yake mai kyau. Akwai ɗalibinsa Mashhur Hassan Ali Sulaiman ya wallafa littafi da yake bayyana ingancin wannan isnadi da sunansa ainihin Husnul Bayan, musamman akan wannan hanya. To shi kadai ne hadisin da malamai suka ragarwa, tare da su Ibn Baz, su Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihim sun tafi akan rashin ingancin ibadun daren Sha'aban, amma wannan hadisi guda ɗaya ala taqdiri sihhatihi shi ana iya cewa ya inganta. Mafhum? Tayyib. Amma magana din shine a hadisin ko sauran hadisai ba a samu wata ibada da aka ware cewa kai a daren ba. To da kawai in an ce ya inganta shine ibadun da ka saba a kowane dare su ake yin su a daren 15 ga Sha'aban, ba wani daban ba ne. In kai mai kiyamul laili ne ba za ka fasa ba a daren nan sai ka yi shi. In kuma daman ba ka yi sai yanzu za ka yi, sai a ce wani dalili ya sa ka. Idan kai mai karatun Ƙur'ani ne a dare ka saba sai ka yi shi. Kawai abinda malamai suka ga shine ibadun da muka saba mu yi su, wanda daman ba ma yi, ba wanda ya ce sai an kirkiro ta sabuwar ibada, don shari'a ba ta zo da wata sabuwar ibada dan wannan dare ba. Yin kuma ihtifal, a zo a zauna ana ta biki, kamar yadda wasu garuruwa ma har sallah ake a daren, kamar sallan Idi, a je masallaci a cika a yi gayi a daren. Irin waɗannan suna nan da yawa. Na san ƙasashen Laraba da yawa da irin daren yau, wasu kuma tun jiya ne daren. Allah ta'ala kaɗai ya san me aka yi a waɗannan darare din. So don haka ala ayi halin in mun ɗauki ingancin wannan hadisi bai kuma nuna cewa dole sai an tashi an yi wata ibada ta daban a daren wanda sauran darare ba su da ita ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai ci gaba da darasi, muna cikin babi na 56 kuma babi na ƙarshe. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 99. Muna 14 ga watan Sha'aban, daren 15 ga Sha'aban, hijira shekara ta 1442. Abokina kenan, yaro baka laifi, ko a wurin Allah an kai ya yafe maka. To babu alƙalami a kansa. Ya zo ya ƙetare kamarar, bai damu da masu rakodin ko kuwa ba, ya miƙa da ya tafi. To yanzu ko a wurin Allah ya laifi za a kama shi? To mu dole mu yafe masa. Yanzu a yaro baya laifi. Su ne ‘yan ba ni babu. Ko a gidanka kake da su, suka ga wani abu, suka ga jirgi a sama, "Baba, saya mana jirgin nan," sai ka ce to za a saya insha Allah dan ban lokaci. Ba za ka tsaya bayanin cewa baka da hali babu ba. Shi yaron hankalinsa yanzu kace babu, ita ma babun a saya da ita. Yanzu shi daɗin da ya duk dictionary sa babu kalmar babu. Sai ran da tukunne ya girma aka ɗaura masa iyali, ya aure, a nan ne idan duniya ta yi wasan kura da shi, idan aka ce babu sai ce a ashe haka ne, ta baba ganganci dan an ce babu na ce a yi. To Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Muna cikin babu ma ja'a fi ru'yati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fil manam.
Babi da ya zo yake bayani akan ru'ya, wato mafarki na manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi a cikin ganinsa a cikin bacci. Wato in an gan shi a bacci ya zama me? Ya zama mafarki. In ka ga abu a farke shine zahiri. In ka ga abu a kwance a cikin baccinka ya zama me? Ya zama mafarki. Mun yi karatu ɗaya a cikin wannan babi, insha Allah ta'ala yau za mu tashi akan karatu na biyu. Daidai kan wani hadisi za mu tashi? 390 ko? Menene farkon hadisi din? Na'am, haddathana Muhammad bin Bashar wa Muhammad bin al-Musanna qala haddathana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'ba an Abi Hasin an Abi Salih an Abi Huraira قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتصور أو قال لا يتشبه بي. Wannan hadisi ya zo cikin Aljami a Sahih na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi a hadisi na 110, sannan kuma ya zo cikin tahqiqi na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi akan cewa hadisi ne ingantacce a hadisi na 344. Cewa Muhammad bin Bashar ya ba mu labari shine Bundar wa Muhammad bin Al-Musanna su biyu qala suka ce haddathana Muhammad bin Ja'far, wato Muhammad bin Ja'far ya ba mu labari shine Bundar. So da haka su biyu duka sun ruwaito daga Muhammad bin Ja'far. Muhammad bin Bashar ya ɗauko daga Muhammad bin Ja'far, haka Muhammad bin Al-Musanna ya ɗauko daga Muhammad bin Ja'far. Mafhum? Tayyib. Qala ya ce haddathana Shu'ba, Shu'ba ibn Hajjaj ya ba mu labari daga Abu Hasin, daga Abu Salih bin Zakwan, daga Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhar radiyallahu anhu qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce man ra'ani fil manami, dukkan wani wanda ya ganni a cikin baccinsa faqad ra'ani, haƙiƙa ya ganni. Wanda ya ganni fil manami a cikin bacci, ni ya gani. In an ce fil manam shine gani a cikin bacci. In ka ga abu a bacci ya zama me? Na'am, ya zo mafarki fil manami. Min babil misal, wa zai iya bani misali? Na'am. Inni ara fil manami anni asbahuka fanzur madha tara. Ni na gani a cikin bacci na yanka ka, kaga shine mafarki. Wannan shine mafarkin Annabi Ibrahim ga ɗansa Ismail a magana mafi inganci, ba Annabi Ishaq ba. Akwai takardu da ke kawo wannan. Abin da ya fi tabbata akan wannan shine Annabi Ismail. Ya zama wace sura kenan? Suratul Safat aya ta nawa? Zai zama 102. Jazakallahu khairan. Inni ara fil manami anni azbahuka. So duk inda aka ce an ga abu a bacci to ya zama mafarki. Amma aka ce ru'uya aka yi shiru, yana iya ɗaukan gani a mafarki ko a wajen mafarki. Amma an fi rinjayar da shi akan me? Akan shi ma a mafarki ne in an ce an gani. Min babil misal kamar me? Na? Na? Kalmar ru'ya, na'am. La taqsus ru'yaka ala ikhwatika. Kaga ru'ya, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Zai zama wani sura? Suratu Yusuf aya ta nawa? Zai zama ta 5 kenan. Kaga la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Kar ka ba da labarin ru'yaka, kaga sai ya zama gani ne a nan na me? Na mafarki. Dan ya kira aya ta 4 ya ce inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aituhum li sajidina. Sai ya ce la taqsus ru'yaka. A ta 5 sai ya ce kar ka ba da labari, kar ka ba da kissar mafarki ga ƴan uwanka. So da haka man ra'ani, wanda ya ganni, gani da ido ko a ina, sai ya ce fil manami, wanda yake bayyana a cikin bacci ya zama mafarki. Faqad ra'ani, haƙiƙa ni ya gani. Amma ba za ka iya gane shi ka gani ba sai ka san siffarsa. Sai ka ga siffar a mafarki to sai ka gane manzon Allah ka gani Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma in baka san siffar ba, to ko ka ga wani abu a mafarki, in ka faɗi siffar ba tasa ba ne, sai mu ce ba shi ka gani ba. Akwai wanda da zai mutum ya tashi a mafarki sai ya ga hankaka, sai ce wai sai ce ya ga manzon Allah, sai a ce sai ya gan shi akan ɗaki, sai a ce shi ka gani. To ba haka ba ne. Dole sai ka san siffarsa. Tare da magabatan da suka yi ta faɗan haka suna da dalili. Akwai hadisi da ya zo amma bai inganta ba. In mun duba Fathul Bari, mujalladi na 12, namba na 384, ya kawo cewa man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inni ura ala kulli suratin. Wai duk wanda ya gani a mafarki ni ya gani, don ni ana iya gani na akan kowace irin siffa, kowace siffa kana iya gani na. To a nan sai ya zama kaga hadisi ne da bai inganta ba. So ala tun da ya zama bai inganta ba, za ka hujja da shi ba. Dole sai ka gan shi akan siffar halittar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zama shi ka gani. Amma duk wata halitta da ka gani, ko da ku shaidan ya ce ma shi ka gani, to ba shi din ka gani ba. Wannan ya sa ya zama wajibi ne mu san siffarsa ta hakika, don in mun gan shi a mafarki mu san me, mu san shi muka gani. Ganinsa a mafarki, ya ka gan shi a mafarki ya maka sallama, ko ya kama hannunka yana ɗawafi, ko ka gan shi a filin kiyama ce zo wajena, ko ka gan shi a ciki yana maka baka labari mai daɗi, me amfaninsa? Me amfaninsa? Bushara ne. Duk lokacin da ka gan shi, to bushara ne na ana gaya maka insha Allahu gaba zai yi kyau. In an ce gaba kuma, ƙololuwa shine lahirarka, akwai alamar za ta yi kyau, saboda bushara ne. Wani hujja ke bayyana bushara ne? Na ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Muhallu shahid ya ce lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Aya ta nawa kenan? Eh, 62 da 3 da 4, 62 da 3 da 4, ko kuma 72 da 3 da 4, 62 da 3 da 4. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya. Jazakumullahu khairan. Suratu Yunus ko? Na'am. Fa inna shaytan, don shi shaytan, la yatasawwar. Ma ma'ana la yatasawwar? Baya iya zuwa a surata. Hadithin ya zo da kalmomi uku: wani ya ce la yatasawwar, wani ya ce la yatashabba, wani ya ce la yatamassal. Dukkanin sun inganta. La yatasawwar bai zuwa a surata. La yatashabba baya iya kwatantuwa da ni, at-tashabbu. La yatamassal bai iya misaltuwa da irin halittata. Zaka kalmomi ne masu kama da juna. Mafhum? Tayyib. Aw qala la yatashabbahu bi, dan shedan bai iya zuwa a siffa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ganin sa bushara ne, labari ne mai daɗi. Dole mu san in mun gan shi mun gan shi. Kuma in ka gan shi, yawanci iya nuna maka busharar shine kana da wasu abubuwa na alkhairi da kake yi, ana kwadaitar da kai ka tabbata a kansu. Mafhum? Tayyib. حدثنا قتيبة قال حدثنا خلد بن خليفة عن أبي مالك الأشجعي عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رآني في المنام فقد رآني. Wannan hadisi iya cikin talkhis na Sheikh Muhammad Nasir, hadisi na 345, hadisi ne sahihi, cewa haddathana Qutayba, Qutayba bin Sa'id ya ba mu labari daga Khalid bin Khalifa, daga Abu Malik, daga babansa, manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce wanda ya ganni a mafarki hakikatan ni ya gani. Shi yasa malamai da yawa an same su a cikin magabata har annaba, Allah ya musu baiwa da iya fassara mafarki. Don shi mafarki, kamar yadda muka faɗa a sati da gaba kuma za mu ƙara a gaba, wani ɓangare ne na annabta. Idan ka raba annabta gida 46, to mafarki salihi ɗaya ne daga cikin 46.
Wato ita kanta annabta idan an raba ta gida 46, ar-ru'ya as-saliha, wannan mafarki da yake ne nagarta, kashi 1 cikin 46 annabta ne. Ashe kenan babban al'amari ne. Shi yasa a musulunci babba a wasa da mafarki. Kuma al'amarin mafarki wallahi sai ikon Allah. Shi yasa hatta binciken likitanci mafarki ya zama gagara ba ɗau a wurinsu. Don wani al'amari ne da Allah ta'ala ya san shi. Yanzu muna zaune a nan muna karatu, kaddara wani sai ya kwanta ya bacci. A baccin nan da ya sai ya gan shi a cikin jeji, zaki na bin sa. Iya gudu yana ta haki yana kuka yana gudu. Ya samu bishiya ya hau ya ɗagale a sama. Zakin na ƙoƙarin karya bishiyar, iya ta kaɗa ta, yana ta ihu, ya shiga damuwa. Yana ci nan fa muna karatu. Mu ba mu ga jejin ba, ba mu ga bishiyar ba, mu ga zakin ba, kuma shi duk ya gansu. Sai ya juya haka ya buɗe ido ana karatu sai ce alhamdulillah. Sai ya ga yana haka alhamdulillah, saboda abun bai tabbata ba. Me yake yi? Yana alhamdulillah bai tabbata. Sai ku tambaye shi yau sai a babu, babu. To in ka takura ko buƙata ta sa ya faɗa, duk da ba a so a faɗi mafarkin sharri, sai ka ga ya ce wallahi kaza ya gani a jeji, har zaki na bin sa har ya hau bishiya. Idan ya faɗa za mu ƙareta shi? Ba za mu ƙareta ba. Da wannan ake ƙalubalantar waɗanda manzon Allah zai faɗi magana su ƙaryata shi. Ɗan uwanka yana wurin da kake ya kwanta yayi bacci yayi mafarki ya baka labari ka gaskata, amma annabin Allah ya faɗi magana indirectly ka ce ba gaskiya ba ne. Akwai cin amanar da ya kai wannan? Amma a wurin da muke ɗan adam ya kwanta ya mafarki ya ba mu labari mun aminta mun gaskata. So kenan ashe gaskata manzon Allah aula fiye da wannan, shi yafi dacewa. So al'amarin mafarki akwai ikon Allah. Shi yasa akwai malaman da sun shahara da fassara. Min babin misal, Annabi Yusuf ai yana mafassara mafarki ko? Wa zai iya bani misali a Qur'ani? Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Wace sura kenan? Suratu Yusuf, aya ta nawa? Wannan ya ce 90, wannan ya ce 101. Allah ya maka albarka, zai zama 101. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, 101. Wace ce ta 100 ban ta 100? Wa rafa abawaihi ala al-arshi wa kharru lahu sujada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya. Kaga shi ma'ana ai fasarar ne. Hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Kaga duka waɗannan a wurin menene nan ta'wilul hadith, kuma yana kuma shi hadha ta'wilu ru'yaya. So da haka aya ta 101 da ta 100 dukkanin sa fasara mafarki ne. Fasara mafarki akwai wanda suke da baiwarsa, akwai irin Muhammad bin Sirin na daga cikin magabata, duk da littafin da ake jinginawa gare shi na ta'abirin ru'ya da yawa suna ga ba shi ya rubuta wannan ba, amma dai a zamanin sa ya shahara da shi. Yawanci abu ne da Allah yake ba wasu mabaiwa. A nan kusa kusa na san Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alai yana da wannan baiwa din, yana iya fassara mafarki. Wani mutum ya zo ya same shi, ka san tawali'u irin na malaman mu na sunna, Allah ya ji kansu. Ya ce wa Sheikh bin Baz rahmatullahi alai cewa ni ne na kwanta bacci sai na ga wani mutum yana kewaye ɗakin Ka'aba yana ɗawafi tsirara haihuwar mahaifiyarsa. Sheikh sai ya tsaya sai ya ce ka ga mutum a wannan hali? Ya ce ya gani. Ka tabbatar ka gani? Ya ce ya gani. Kawai sai ya ce hani Allahu, wanda ka gani congratulations gare shi, farin ciki ya tabbata gare shi. Wannan alama ce ta cewa Allah ta'ala ya gafarta wa mutum zunubansa, saboda asalin aikin jahiliya ne. So in aka nuna mutum wani aikin jahiliya kuma akan wata ibada da musulunci ya karantar, sai ce yana bayyana abin da ya a baya ne aka yafe masa. Da ya kammala sai mutum ya ce masa malam wallahi tallahi billahi kai na gani kana dawafin. Sai fashe da kuka sai ce a ba shi aka gani ba, shi tsoron Allahnsa bai kai a gan shi ba, maybe kuskure yayi ba siffarsa ya gani ba, maybe kama ya gani ba shi din ba ne. Saboda me? Saboda irin nagarta tasu. So sau da dama in ta kama Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi yakan yi ta'abirin ru'ya.
Akwai wuraren da yayi, amma wani abu ne na baiwa, ba kowa yake da shi ba. In ba haka ba, mu tsaya a fassara biyu. In an ga mutum yana dawafi ko a filin kiyama, manzo Allah ya ce zo mu tafi, sai mu ce wannan alheri ya gani. In an ga mutum kuma ana khuzuhu fagulluhu da shi, sai a ce wannan sharri ne. To sai mu takaita akai. In ka ga alkhairi, sai ka gode wa Allah, ka tabbata akan ayyuka na ƙwarai. In ka ga sharri, ka zauna kai wa kanka hisabi, ka duba ina ne shaidan ya yaudare ka, ka gyara, insha Allah ta'ala sai ka tsira. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Mafhum? Tayyib, insha Allah. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce, shine wa kenan? Shine Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Wa Abu Malik, ya ce wa Abu Malik hadha, wannan huwa shine Sa'ad bin Tariq bin Ashyam. Wa Tariq bin Ashyam huwa min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad rawa anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace kuma ya ruwaito hadisi daga manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Shi wa kenan? Na'am, shine Tariq bin Ashyam, huwa min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad rawa an nabi ahaditha. Ya ruwaito wasu hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabbai suna da yawa. Ta inda za ka gane suna da yawa, in yanzu aka ce ka irga sahabbai, wata ranka gwada kanka, ka ce za ka zauna babu duba wani marja'i, za ka rubuta sunan guda 1000. In kai wasa, daga 60 ko 70 za ka fara cijewa. Daga 60 ko 70 za ka fara cijiya. To al'isa, in ka duba cikin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar rahmatullahi alai, adadin sahabbai sun fi mutum 100,000. Waɗanda suka zo Hajjatul Wada kaɗai ma sun fi haka. To sai ka gane cewa har a yanzu waɗanda ba mu san sunayensu ba a cikin darussa su suka fi waɗanda aka sani. Sai ka samu manya-manyan takardu tukuna za ka ga asma na sahabbai. Wani lokaci zai ka kira wani sunan ma ka ce ranar ka fara jinsa, kuma sahabi ne. To amma yawanci waɗanda muka fi sani, irin waɗanda suke al-khulafa al-arba'a, al-ashara al-mubashsharuna bil janna, waɗanda suke ahlu Badrin haka, waɗanda aka kawo sunayensu ko a gazwatu Badr ko Uhud ko Tabuka, da waɗanda suke ruwatul hadith, waɗanda suka yi ta ruwaito hadisi irin su Abu Huraira radiyallahu anhum da makamantansu. Amma in za ka yi magana akan sahabbai, za ka san adadinsu yana da yawa, radiyallahu anhum. Mafhum? Tayyib. سمعت علي بن حجر يقول: قال خلف بن خليفة: ورأيت عمرو بن حريث صاحب النبي صلى الله عليه وسلم وأنا غلام صغير. Yace naji Ali ibn Hujr yana faɗa cewa Khalaf bin Khalifa ya faɗa cewa na ga Amr ibn Hurayth, wanda yake sahibin manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, yayi me wa ana gulamun, alhali ni lokacin ina yaro ƙarami. Abin da yake nufi, ya kawo hadisin ne matanin kawai ka ana, amma iya nufin ɗaya ne da hadisi na baya da muka karanta na Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu da kuma na Abu Huraira. So kaga hadisin Abu Huraira shine na marra'ani fil manami, na Ibn Mas'ud kuma radiyallahu anhu shine na makaranta sati da ya gabata na farko a babin marra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna shaytan la yatamassalu bi. So da haka a nan ya ka isnadin ne, da ya ka isnadin bai kawo matanin ba, iya nufin matanin ɗaya ne da na Abdullahi bin Mas'ud da kuma na Abu Huraira radiyallahu anhum. Mafhum? Tayyib. Fa inna shaytan la yatamassalu bi shine shaytan bai da ikon da zai misaltu da ni. Mafhum? Tayyib. Haddathana Qutayba bin Sa'id qala haddathana Abdul Wahid bin Ziyad an Asim ibn Kulayb qala haddathani abi annahu sami'a Aba Hurairata radiyallahu anhu yaqul: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رآني في المنام فقد رآني، فإن الشيطان لا يتمثلني. قال أبي: فحدثت به ابن عباس فقلت: قد رأيته. فذكرت الحسن ابن علي فقلت: شبهته به. فقال ابن عباس: إنه كان يشبهه. Wannan hadisi ya zo cikin Talkhis na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai a hadisi na 346 cewa hadisi ne ingantacce.
Cewa Qutayba bin Sa'id ya ba mu labari daga Abdul Wahid bin Ziyad daga Asim bin Kulayb daga babansa cewa ya ji Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce man ra'ani, wanda ya ganni, fil manami, a cikin baccinsa, shine mafarki, faqad haqiqa ra'ani, ya ganni. In ya ganni ni ya gani. Shi yasa kenan lazim sai mun san siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da muka yi ta karantawa a littafin nan a darasi akalla guda 97 gabanin mu zo babin mafarki. Dukkan siffofinsa muke ta bayani. A'a, yayi tsawonsa yake, launin fatarsa ya yake, idonsa ya yake, gashin kansa ya yake, fatar jikinsa ya take, wani irin baji ne a doron bayansa, yaya yatsun hannunsa suke, ya yake tafiya idan zai tafiya, idan an kira shi ta yake waiwayawa idan zai juya da bayansa. Duk waɗannan fa mun yi ta karantawa. Wani irin abinci yake ci, duk yana ciki. Kar ka je ka ce ka gaishe yana cin ɗan wake, ai ba mu karanta a babin nan ba ko? Amma ran da kaga siffar tasa sai kaga abincin da yake ci irin gwatan kabewa, sai ka gan shi yana ci, sai ka ce to ai shi din ne, dan ga abincin da yake so kuma shi yake ci. So duk waɗannan amfanin karatun dan ya zama in mun ga busharar da zai mana a mafarki mu tabbatar shi muka gani. Mafhum? Tayyib. Ga tambaya ta gaba, mutum sai ya gan shi da siffa da yake ga irin tasa ce. Allah ta'ala ya kiyaye. Amma sai ya ce mutum ya daina yin salloli guda biyar. Mutum zai daina sallah? Ba zai daina ba. Me babban dalili? Dalili na farko shine su annabawa da manzanni mafarki shari'a ne a wurinsu, amma mu a wurin mafarki ba shari'a ba ne, bushara ne ko kuma tarhibi ne in mai muni ne. So kaga babu yadda za a yi mu ɗauki ibada kai tsaye daga mafarkinmu, don mu mafarkinmu akwai daidai akwai kuskure a ciki. Annabawa ne mafarkinsu gaskiya, kamar na Annabi Ibrahim, inni ara fil manami anni asbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar, a wannan cikin suratul Safat aya ta 102. Kaga kai tsaye yayi aiki da mafarkin. Haka Annabi Yusuf, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, saboda shi annabi ne, babansa annabi ne, kamar yadda ya zo cikin suratul Yusuf, amma kai tsaye aya ta 5. Amma kaga mu ai mafarkin mu ba shari'a ba ne, in ma ya zama bushara ne ko kuma ya zama mai tsoratarwa ne. Na ɗaya. Na biyu, ana iya cewa mutum wanda ka gani hakikatan ɗin ba shi ba ne, ka koma ka ƙara dirasan siffarsa, don ba zai ka gan shi shi na hakika kuma ya hana ka yin wata ibadar da Allah ya shar'anta maka ita a Qur'ani da Sunna ba. Saboda me? Saboda zai iya wa ka ga wani mutum ko a duniya ka ɗauka shi ne. In mutum bai kiyaye ba, wani lokaci ɗansa zai gani a 'ya'yan sai wani ya gagara gane waye ne, musamman in shekaru suka ja kuma 'ya'yan suna da yawa. Akwai wanda na ji an yi hira da shi, 'ya'yansa sun fi 50. Aka ce kuma ya manyanta, ya kai shekara 90 da kai, ya kake iya gane su? Ya ce to in suka zo kusa da ina iya yi da dabarbaru na gane. Kaga wannan ɗa da ya haifa kenan. Kuma kana da wani za ka gani ka ɗauka hakikatan wane ne, sai kaga sai ce ai ba shi ba ne, sai ka ce to yi haƙuri. To kaga kenan ai kana iya kubucewa ɗan adam ma da ka san shi, ka rayu da shi, ka ga wani ka ɗauka shi ne, bare Annabi sallallahu alaihi wasallam da karanta siffarsa kai theoretically, amma practically da a zahiri baka gan shi physically ba. Mafhum? Tayyib, haka a wannan malamai suka ce ba za a yi itimadi da wannan ba. Ai irin mafarkin Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani ne rahmatullahi alai, da ya ce ya ga ido shi ido da ido, ya ce ya ga mutum a zaune akan kujera bainas sama'i wal ard, ya ce ana rabbuka, ni ne mahaliccinka. Sai ya ce anta kazzab, kai makaryaci ne, anta iblis. Iblis ya masa dariya, kuma ido da ido gashi, ya ce ta kai ka gane ni ne? Yace Allah ba zai zo ya ce mun ana rabbuka a wannan halin ba. Saboda me? Yace saboda ba za mu ga Allah a duniya ba sai a aljanna. Ta za ka zo ka ce mun kai ne Allah ido da ido in ganka kuma in yadda? Kaga shine daɗin sanin shari'a. Inda bai san shari'a ba sai a yaudare shi yadda aka yi ta a baya. Da fa a ƙasar nan har aljanna ana sayarwa. Aljanna da ka sani da kuɗi mutum zai ɗauka ya sai a sayar masa. 1979 a cikin Gombe na san lokacin da aka sayar wani kiɗan aljanna, kuma saboda tsabar renin wayo, wallahi kiɗin kwaɗo gama gari. Kun san kwaɗo gama gari?
Maybe yan ƙanana ba za su gane ba. Irin wannan kwado da ko da kusa an ka zo ta nan kana iya buɗe shi ka kwaɓe sai ka daga. Wai wannan kiɗin wai shine kiɗin aljanna. Haba jama'a. Ko masallacin Annur za mu kulle da wannan kwaɗon? Bare aljanna? Kuma mutane saboda rashin karatu fa suka yadda suka amince sai a sayar maka da aljanna a ce za ka shiga dangin uwa 70, dangin uba 70, sannan kuma abokan arziki 70, mutum 210. Kuma mutum ya yadda ya zauna. Don Allah aljannan ta waye? Ta Allah ne. Yanzu haka kawai mu gama gado sai in fita sai in ga motar wani. Motar waye wannan? A ce ta Malam Muhammadu, sai in ce na baka ita. Don Allah na nemi a zauna lafiya? Kayan Allah wani ya maka kyauta kuma kai daga cewa zauna lafiya? Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Allah ya ƙara mana fahimtar addini da aiki da shi. Na'am. Don haka ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani. Duk wanda ya ganni a cikin baccinsa, wato a mafarki ni ya gani, fa inna shaytana, dan shaytan, la yatamathalu bi, la yatamathalu ni, wato ba zai iya yi ko kama da ni ba. La yatamathal, in an ce masal da shi da ya tashabbu da at-tamathul, wanne yafi nuna kusanci sosai a larabci? Na'am, at-tamathul ya fi nuna haƙiƙanin kama. Shi yasa mafiya yawan hadisan sun zo da la yatamathal, duk da ya tashabba din ma'anan ya tamassal ne kuma ya tasawwar, duka suna ɗaukar ma'ana ɗaya. Shine bi ma'ana ai la yastati an ya'ti ala misalin nabi, ash-shaytan la yastati an ya'ti ala misalin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala kayfiyatihi wa ala suratihi. Duk wannan shaytan ba zai iya zuwa ba, sai dai ya zo da wata siffa ya ce maka shine. Shi kuma Kulayb ɗin nan, wannan Abu Asim, sai ya ce fa haddathtu bihi Ibn Abbas, sai na ba wa Ibn Abbas labarin mafarkin da na gani. Shi kuma Ibn Abbas babban malami ne a cikin sahabbai. Fa qultu qad ra'aytuhu, sai ya ce ai ni na gani, bi ma'ana ai ana ra'aytu nabiyya fil manam, ana ra'aytu nabiyya, ni na ga annabi a mafarki. Shi Kulayb yake ga Ibn Abbas. Fa zakartu, sai nace masa fa zakartu Hasan ibn Ali, amma sai ce na ga siffar sa fa yadda kaga Al-Hasan ibn Ali haka na ga annabi a cikin mafarki din. Fa qala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce innahu kana yushbihuhu, sai ce ai annabi Al-Hasan ibn Ali yana kama da annabi. Akwai sahabban da tun a zamanin sahabbai din in an gansu daga an gani sai a ce wannan ya kama da annabi. Akwai Al-Hasan ibn Ali, su biyu ne, akwai na biyun sai wa? Sai Ali ibn Ja'far ibn Abi Talib, ba Ja'far din ba, ɗansa ne, Ali ibn Ja'far ibn Abi Talib. Waɗannan guda biyu tun a zamanin sahabbai in an gansu kana gani zaka ce haza min haza, akwai inda jini ya haɗu, shine jinin su ya haɗu, saboda ka gani ka ga kama a fili. So da shi da yake shi bai san fiye Allah, sai ce amma ya san Alhassan bin Ali, sai ce ganin da na masa yana kama da Alhassan bin Ali. Sai Ibn Abbas sai ce eh haka ne, Alhassan bin Ali ai yana kama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wannan ai da alama ya dace. Ka siffata wanda baka san shi, baka taba ganin sa ba a mafarki, da wanda ka sani kuma a ce haka suke suna kama da juna, to akwai nau'i na dacewa. To kaga su sahabbai ko tabi'ai sun samu gatar rayuwa da Alhassan bin Ali da Ali ibn Ja'far bin Abi Talib radiyallahu anhuma. To mu yanzu ba mu rayu ma da su din ba gaba ɗaya, sai dai kawai karatun za mu riƙa yi muna sawwarawa na abin da muka fahimta. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi zai yi tsawo in mun ce za mu karanta, kaman ba za mu iya yin sa koya kuma kar mu je sati mai zuwa abin ya gagara. Za a iya kammala shi? To bari mu dan yi da gaggawa ko? Tunda dai ina ga ba wani sabon abu a ciki. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن عدي ومحمد بن جعفر قال حدثنا عوف ابن أبي جميلة عن يزيد الفارسي وكان يكتب المصاحف قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام زمن ابن عباس قال فقلت لابن عباس إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في النوم، فقال ابن عباس إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول إن الشيطان لا يستطيع أن يتشبه بي فمن رآني في النوم فقد رآني. هل تستطيع أن تنأت هذا الرجل الذي رأيته في النوم؟ قال: نعم، أنأت لك رجلا بين الرجلين، جسمه ولحمه أسمر إلى البياض، أكحل العينين، حسن الضحك، جميل دوائر الوجه، ملأت لحيته ما بين هذه إلى هذه، قد ملأت نهره. قال عوف: ولا أدري ما كان هذا النعت. قال ابن عباس: لو رأيته في اليقظة ما استطعت أن تنأته فوق هذا. Wannan hadisi shi ma yana cikin talkhis na Shama'il na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, hadisi na 348, cewa hadisi ne sahihi, a wani bugu 347. حدثنا محمد بن بشار. محمد بن بشار ya ba mu labari daga Ibn Abi Adi, daga Muhammad bin Ja'far. Mun kira hadisi irin wannan a baya. Qala, ya ce haddathana Auf ibn Abi Jamila. Auf ibn Abi Jamila ya ba mu labari daga Yazid al-Fadisi. Yazid al-Fadisi kana yaktubul masahib, ya kasance shi ma gangaren ne, a ramma ne, yana iya rubuta Qur'ani da hannunsa. Rubuta Qur'ani da hannu ko rubuta hadisi da hannu, yadda magabata suka yi a baya, akwai waɗanda Allah ta'ala ya musu baiwa da haka. Akwai wanda na san mun yi zaman tsangaya da su, mun yi karatu tare, har yanzu sana'arsu a duniya shine rubuta Qur'ani da hannu. Kamar Malam Musa, na san yanzu har yanzu yana da yana rubuta Qur'ani da hannunsa. Akwai Malam Awwal, Malam Lawali, shi asali Basakkwace ne, ya rasu, ya yi hatsarin mota a hanyar Kano, ya rasu, yana rubuta Qur'ani da hannunsa. Ɗaya daga cikinsu ya rubuta Ƙur'anin har ya aiko mini rubutun hannunsa, kuma tare muka zauna da su a tsangaya muka yi karatu. So baiwa ce kuma rubuta Ƙur'ani da hannu a duniya, waɗanda suka shahara a duniya, a Najeriya muna ciki. In akwai na gaba da mu wajen haddan Ƙur'ani da rubutu, za ka ce ƙasar Misra, Egypt, sai kuma Murtaniya, maybe kuma sai Najeriya. Amma hatta irin ƙasashen Saudiyya, arammomi da muke da su ba su rubuta Ƙur'ani da hannu, ba su da shi. Mutum ya zauna kana taɗi da shi, ya rubuta maka Ƙur'ani da hannu, ka yi harji da shi, dukkan wata kalma a Ƙur'ani zai gaya maka adadinta, kuma ya nuna maka a duk inda take. Idan ma furta ta iri ɗaya ne, rubutun ya saba sun kai uku huɗu, zai maka bayani. Duka wannan baiwa ne. Murtaniya suna da irin waɗannan arammomin. Duk wanda ya musamman mutanen Shanakita suna da baiwa su ma wajen ƙarfin hadda. Haka mutanen Misira, in ka dubi irin mashhuran malaman Ƙur'ani da aka yi a duniya, aktsaruhum misriyun ai. Irin su Muhammad, su Mustafa Ismail, su Mahmud Khalil Husari, su Abdul Basit Abdul Samad, su Siddiq Manshawi, su Mahmud Ali Banna rahmatullahi alaihi. Waɗannan su ne ake kiran su wai turaken Qur'ani. Amma dukkanin su ‘yan can ne, duka su ne turake na Qur'ani. Har a yanzu duk yadda suka daɗe, yanzu irin Manshawi shi rasuwarsa tun 1969. Amma har yanzu ka duba, babu na'urar recording a wancan zamani mai kyau, amma an ka ji karatun Qur'ani sai ka ɗauka to wai kai su. Ka duba Mahmud Khalil Husari yana karanta Qur'ani, ka riƙa jin yadda yake fassara Qur'anin da sautinsa a lokacin da yake karantarwa. Yana kuma yana karatun da Larabci ne, sai ka ji kamar tafsiri yake in ka san me yake faɗa. Irin su Abdul Basit Abdul Samad, ka ji irin tangimi nasa. So su ma Allah ta'ala, kuma abin sha'awa duka fa waɗannan ƙasashen Afirka ne. Duka waɗannan ƙasashe. To haka ne, in ka je Maiduguri haka ne. In ka je tun irin su Gazargamo, Gazargamo ana rubuta Ƙur'ani a wurin sama da shekara 800 da ya wuce. Da ka ake rubuta sama da shekara 800. Dan tsohuwar daular Borno, Kanem Borno, sun kai shekara 1000 suna rubuta Ƙur'ani kafin wani gari ko wani ɓangaren Najeriya a fara haddan Ƙur'ani sosai. Tare da musulunci ya daɗe, ba lokacin zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, musulunci ya shiga wasu garuruwa ba, kaman Kano ai tun zuwan Muhammad Abdul Karim, mutumin Algeria ne, sama da shekara 500 da yan kai. Kai gabanin zuwan sama akwai burbuɗin musulunci tun zamanin Sarki Muhammad bin Rumfa, Muhammad Rumfa ko? Tun zamanin su ai akwai musulunci, ba nan kusa ba. Amma rubuta Qur'ani sun fi shekara 1000 suna yi gabanin wani ɓangare ya fara. So shi sa a ɓangaren addini Afirkan fa ba a baya ba ne. Yanzu sahabbai da manzo Allah ya ce fa inna fiha malikun adil, suka yi hijira daga jazirar Laraba suka zo Ethiopia, Afirka suka tafi wajen Sarki Najashi.
Ai Afirka suka zo. So da aka tun hijirar farko da aka yi Afirka aka zo aka zauna. So shi wannan aran ma ne yana rubutu. Ya ce ra'aitu nabiyya fil manam, na ga manzon Allah a mafarki. Zaman Ibn Abbas, a zamanin Ibn Abbas. Fa qultu li Ibn Abbas, sai na ce wa Ibn Abbas, inni ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manam, na ga manzon Allah tsira da aminci sabbata a cikin bacci na. Fa qala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce inna shaytana, lalle shaytan, la yastati, bai da ikon ayyata shabbaha bi, yayi koyi da siffar halittata. Faman ra'ani fin nawmi, duk wanda ya ganni a cikin bacci, faqad ra'ani, ni ya gani a mafarkin. Hal tastati an tan'ata hadha ar-rajul alladhi ra'aytuhu fi an-nawm? Shin kana da iko zaka iya siffata mun siffar wanda ka gani a cikin mafarkin naka? Annatu shine as-sifa. Qala na'am, ya ce zan iya. Sai ya ce an atu laka rajulan bainar rajulaini, zan gaya maka siffar wani mutum ne da ke tsakanin mutane biyu. Wato abin da yake nufi ba dogo hatan ba, ba gajere ba. Shi ne manzon Allah, shi ba dogo ne sosai ba kuma ba gajere ba ne, shine bainar rajulaini. Amma huwa aqrabu ila tul, yafi kusanci da tsawo fiye da gajarta. Jismuhu, jikinsa, walhamuhu, da kuma namansa, asmar ilal bayab, shine zaka gan shi fari ne. Wani ya taba soke da wurin. Na'am. Asmar ilal bayab, wato fari ne amma fari mai ja, shine asmar ilal bayab. Wato kalman asmar iya nufin an shigar da ja ne a cikin fari. Za ka ga Laraba kala biyu ne, akwai balarabe fari sol, akwai balarabe fari ne amma ja ne. To shi fatarsa ba fara sol ba ne, fari ne amma ja ne. Mafhum? Tayyib. Akhalul ainain, idansa guda biyu za ka ga kamar an sa kwalli amma babu kwalli. Wato kewayen idan za ka ga yayi duhu baki kaman kwalli ya saka. Hasanu dhahi, kuma yana mun murmushi, murmushinsa akwai kyau, za ka ga mai murmushi ne. Jamilu dawa'iril waji, fiskarsa kewaye ne haka kuma tana da kyau, wato ba yana da round face ne. Mala'at lihiyatuhu ma baina hadhihi ila hadhihi, gemunsa ya cika nan da nan ɗinsa har kirjinsa. Ai kadi mala'at naharahu, nan kirjinsa ya cika da gemu. Qala Auf, Auf sai ya ce wala adri ma kana hadha na'at, ga dai abin da na gani amma dai ban san siffar ta dace da adabi ko bata dace ba. Sai Ibnu Abbas ya ce laura aitahu fil yaqza, inda ka ma gan shi ido da ido, mastata'ta an tan'atahu fawqa hadha, ba za ka iya faɗan siffarsa fiye da yadda kai bayanin nan ba. Ko wanda ya gan shi ido da ido ba zai iya bayani fiye da kai yanzu yadda kai ba. Wato a cikinmu ma wanda ya gan shi ido da ido ba zai iya bayanin da ya fi naka ba. Saboda me? Saboda iya bayani ma fa da siffata abu baiwa ce. Wani ya iya ya san amma ba zai iya bayanin ka fahimce shi ba. Akwai wani mutumin Malaysia da ya tafi aikin haji, sai ya gamu da wani askar, sai dan wani abu ya shiga tsakaninsu da shi, sai je reporting. Me sunansa? Ya ce ya ɓoye sunansa bai bari ya gani ba. Yaya siffarsa take? Sai suna ta bayani waye ne, wane ne, kowa da sai ya ce to su bashi alƙalami ya zana musu shi. Sai suka bashi takarda a wurin, a tsaye yake bai zauna ba, sai ya zana fiskarsa. Yana ba suka ce to ai wane ne. Kawai ganin sai amma sai zana fiskar sai ba su a wurin bil ijma da suka ce to ai wane ne kawai, ba ma magana musu, kuma da aka nemo shi din ne. To kaga yanzu wani ko zanen fiskar mahaifi kace yayi ko na iyalinsa, ai idan ya gama ma shi zai yaga takardar ya koyi kada ka gani. Dan in ta gani ta san ka san ranar babu zaman lafiya a gida. Abu Isa ya ce Yazidul Farisi huwa Yazid ibn Hurmuz. Abu Isa at-Tirmidhi ya ce Yazidul Farisi shine Yazid ibn Hurmuz. Magana mafi inganci na malaman hadisi ba shine Yazid ibn Hurmuz ba, kamar yadda Ibn Hibban rahmatullahi alaihi ya faɗa da kuma Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi ya faɗa. Ibn Abi Hatim ma ya ka cikin al-Jarh wa Ta'dil cewa ba shi ba ne. Yazid al-Farisi daban, Yazid ibn Hurmuz daban. Amma shi sai fassara al-Farisi da Ibn Hurmuz, amma ka'ida ba su ɗaya ba ne.
Shi yasa a cikin malaman hadisi a jarh wa ta'dil akwai asma, sanin sunayen ruwat, ta yadda zaka iya wani ma sunan iri ɗaya ne kawai wajen wasali ne ko wani abu ɗaya yake iya sabawa. Insha Allah ta'ala ina ga sai mu yi haƙuri mu tsaya a wurin ko saboda yanayi na lokaci. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Malam Umar Garba ne da Malam Abdullah. To muna da baki ‘yan uwa ko da suka zo, ina ga ko ɗaya a cikin ku sai ya wakilce ku kawai ko sallama ya gaisa da ‘yan uwa. ‘Yan uwa ne duka daga Gombe, Dr. Umar Garba wal Akh Abdullah bin Abubakar. A gaisa da tunda an zo, bismillah, a gaisa da mutane ko da minti ɗaya a gaisa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، والله تعالى اعلم. No, تفضل ka zauna ba ko a gaisa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairi ne kawai muke yi, mun zo mu gaida malam bisa irin wannan ɗawainiya da yake, duk da ɗawainiyoyi da yake kansa, amma ake samun wannan lokaci a isar da karatu mai tsada. Muna masa addu'a Allah Ubangiji ya ƙara masa tawfiki, Allah ya karɓi irin wannan ayyukan da ake da sauran ayyukan da yake gabatarwa. Lallai mun fa'idantu da karatu, mun buɗe littafin mu ma muna bi ɗaya bayan ɗaya. Kada a yi wasa da irin waɗannan fa'idodi ɗin, fa'idodi ne masu girma. Muna fata Allah ya ƙara mana tawfiki, Allah ya muku tawfiki, ya mana tawfiki gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.